Magana ta farko da za mu fara hawa kanta shine mu tuna cewa mu musulmi ne. Kuma wannan tambayar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi mana, in dai mun yarda mu musulmi ne, to tabbas Allah zai mana. Saboda haka ba wanda yake buƙata a nan wai ai convincing ɗinsa cewa shi musulmi ne kuma ya kamata in ya bar nan gurin ya gyara. Message ne da kawai dai tunawa ake yi. Saboda haka babban saƙon shine abin da muka saurara mu yi aiki da shi. Shugabanni su ne kullum a farko, amma ni kullum abin da nake ɗauka shine na raba duk yawancin abubuwan da nake na projects ina yanzu gida biyu, macro da micro. Ba ni da abin da zan iya yi mai yawa akan shugabanni, domin yanzu shugaban ƙasa baya nan wurin, gwamnan Kano baya nan wurin, 'yan majalisa ba sa nan wurin. Saboda haka da abin da zan faɗa a kan shugabanni impact ɗinsa ba shi da yawa. To amma kullum sai nake ƙoƙarin bari in sauko ƙasa micro level, inda zan yi magana ni da kai, ni da ke, yadda za mu iya gyarawa. In mun ɗauka kowa za a tambaye shi, mun riga mun sani, shugabannin ƙasa za a tambaye su. Abinda babban limami ya gaya mana yana tabbatar da cewa maganar apologetic ta ƙare. Zancen ka rinka ba da hujja na cewar akwai sabotage, akwai wasu ne ba sa son ka, akwai bambancin jam'iyya, akwai bambancin aƙida, akwai bambancin duk wannan babu shi, tunda ana maganar mutumin ma da ake so zai kula da tumaki da awaki da ba su da wani intellectual development. To ina kuma ga wanda yake yin harka da waɗanda suke mutane ne? Kaga zaman ka apologetic ba shi da wani fa'ida yanzu a rayuwar da muke a nan wurin, daga tashin da za mu yi daga nan wurin. Saboda haka dukkaninmu da muke nan wurin mu sani apology ya ƙare. Zancen hujja ka ce wani abu ne ya hana ka yin abin da ya kamata ka yi, babu shi. Sannan kuma mu sani cewa dukkanin shugabancin da za mu yi, ko da a shugabancin ƙasa ko shugabancin jiha ko shugabancin unguwanninmu ko gidajenmu, za mu yi shi ne abin da ake cewa leading by example. Babu yadda za a yi a samu double standard. Kai kana yin wani abu daban kuma kana umartar mutanenka da wani abu daban. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu in zo in zauna a gidana in bare takardar tsire da kaji da yogurt ina sha, kuma ina gaya wa iyalina su yi haƙuri babu, ku yi haƙuri babu. Kuma gashi suna kallo na da 'ya'yana, har ma na dunkule takardar na su je su ɗauka suna siɗewa suna lashewa. Double standard kenan. Ya kamata in na zo da wannan abin to kowa ya enjoy. Wannan shine leading by example. Shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisa, whoever it is, shine leading by example. In an samu a ƙasa to mu gani a ƙasa in ji kare. Idan ba mu, mu yadda babu. Yanzu nan dokta ta gama gaya mana wannan bayanin cewar ƙa'im mu san cewa shugaban ƙasar mu ko gwamnan mu ko dukkanin su mun yadda cewar babu din, to shi kenan za mu zauna babu. Possibly da duk rigingimin da muke a ASUU ma ba a yi su ba, muka ga cewar eh da akwai din, eh da akwai, in babu din muka ga babu, shi kenan babu wannan abin nan. So to dukkaninmu muna so mu zama mutanen kirki. Kowa yana so ya zama mutumin kirki, yana so 'ya'yansa su zama mutanen kirki, ya ji daɗinsu. 2008 na fara wani program a Freedom Radio, Sabon Shafi. A lokacin nan ban kai haka wayo ba, amma dai malamai sun ɗan haska mun wani abu da kuma ne ta faɗa a rediyo a lokacin cewa idan ba mu tsaya mun kula da waɗannan yaran mun yi aiki at micro level a cikin gidajenmu ba, to muna nan da ranmu ba mu mutu ba, waɗannan yaran za su zo su terrorizing ɗinmu. 2008, idan muna ba mu tsaya mun yi aikin ba, da ran waɗannan yaran za su zo. Shekara nawa kenan yau? 14 ko wani abu. To watakila yaran da aka haifa a lokacin a 2000, 1995, 96, 2000, su ne yaran da suke terrorizing ɗinmu a yanzu. Har ma malamanmu suna nan da rai, su ma ba su mutu ba. Saboda haka wannan terror ɗin da take faruwa a yanzu ta samo asali ne daga 1995, dan da wahala ma ka ce 1990, dan 1990 ba sosai ba, ka ce da maybe 95, 2000, su ne yaran da suke terrorizing ɗinmu a kowane irin level na criminality a yanzu. To wannan lokacin dai na yi ƙoƙari na ɗan fahimci abin, kuma na yi ƙoƙarin cautioning cewar A tsaya a yi abin da ya kamata. In ba haka ba, muna nan da ranmu abin zai faru. A matakin gida, kowace uwa tana so ɗanta ya zama nagari, kowane uba yana so ɗansa ya zama nagari, amma kuma baya yin aikin da ya kamata a ce ɗansa ya zama nagari. Saboda haka shi yasa makomar mu ta zama lalatacciya, saboda aikin da muke yi bai yi daidai da irin aikin da za a yi tambaya a ranar alkiyama ba. To, duk zan katse maganganun, lokacin ba shi da wadata, kuma na ma ji daɗi da lokacin bai da tsawo kan je yi ofi. Dole ne sai ka yi wa kanka, sai ka je ka nemo ilimi na kan kanka, yadda za ka yi da kanka, yadda za ka wanke hannu, yadda za ka ci abinci, yadda za ka yi relationship da mahaifiyar waɗannan yaran, idan kana son yaran su zama mutane na gari. Wani theory ɗin yana cewa wato kana samun kyakkyawan miji ne idan wannan yaron ya tashi ubansa miji ne na gari a gurin uwarsa. Kana samun mace mai tagari ne idan wannan yarinyar ta tashi a gurin uwarta, uwarta ta gari ce. Otherwise babu wannan kamanta kawai, in dai baban da babu ba su je sun nemi ilimi sun yi aikin da ya kamata ba, ba shi da wani amfani, ba za ka samu abin da kake so ba. Sannan sai ka yi ƙoƙari wurin balancing emotion ɗinka idan kana da 'ya'ya, idan kana da mata, mace fiye da guda ɗaya, idan kana da iyayenka ga kuma matarka, sai zuciyarka ta yi ƙoƙarin balancing emotion wurin soyayya da ƙiyayya da rabo da sauransu. Tension ɗin da zai rinka jawo ka a cikin irin waɗannan tashin hankalin yana da yawa. Saboda haka dole ne sai ka yi balancing, ka gane yadda za ka yi a gaban 'ya'yanka, ka gane yadda za ka yi a gaban mahaifiyarka da siyasar da ake yi idan matarka tana gaban mahaifiyarka, da kuma idan 'yan uwanka suna gaban matarka. Duk waɗannan ta emotional tension ɗin dole ne sai ka nemi ilimi a kansa ne da za ka zauna lafiya abin nan. 'Ya'yanka sai ka koya musu babu, sai ka koya musu babu. Kawai kana da shi ba za ka yi ba. Kawai su yadda cewar ba kana da shi din, amma kuma ba komai ne dole dan suna so za su samu ba. Sannan na gaba, sai ka ba su sun yi experience ɗinsu da kansu. Mu daina babying yara, mu daina nannying yara, ya zama da cewa komai mu za mu musu. Kai za ka je ka kai yaro center ɗin da zai rijista JAMB, kai za ka kai shi center ɗin, kai za ka tuka mota ka tuka shi, ka bar shi ya je, let him be a man, stop making him be a baby. Ita ma yarinya ka bar ta, wata rana dole za ta zo ta zauna a rayuwar da baka nan, ba ta nan. Shi yasa yanzu yara kullum cikin bugo waya suke. Parents ɗin da muke ta ta'ammali da su, sai ga yarinya a rana ta bugo waya sau uku, sau huɗu, ta hana uwarta zaman lafiya. Komai sai ta bugo ta tambaya, to yanzu ma na yi abinci kuma bai ci ba, ya fita ma gurin abokinsa tun da gashi kuma abincin zai huce, to yanzu mama ya zan yi kenan? Komai haba, because you are babying the child. Ka hana yarinyar experience. Shi ma yaron sai ya zo sai ya zama da cewa sai kawai ijtihadin da yake da shi da shi da abokanansa su za su kulla su ɗaura a can fiya abin nan da suke da shi, a nan za a samu matsala. Saboda haka ka bar shi ya yi experience ɗinsa. Sannan kuma in har kullum za ka tsaya wa ɗanka ko ‘yarka da abu ya faru a level ɗin unguwa, a level ɗin ƙawaye, a level ɗin abokanai, a level ɗin makaranta, komai ya faru sai ka je ka ba wa ɗanka protection, ka sa muzzle, ka kare ɗanka, to ka tabbata wata rana sai ka kawo wa ɗanka lauya domin kare shi, domin ya riga ya lalace da komai sai ka ba shi protection. Saboda haka ba ka yin aikinka. Sannan finally zan rufe da wannan: ku sani parenting ɗin nan da nake magana at micro level yana da wasu abubuwa guda uku. Ba a ajiye shi ka ce kai ba za ka yi shi ba. Wannan dan shi ne wanda zai zo ya make ka da taɓarya, kana so ka huta kuma ba za ka huta ba. Sannan number two, ba a postponing. Ka ce bari in je in gama wasu 'yan hidindimu, bari in gama siyasa, bari in gama aikin gwamnati, bari in gama kasuwa, ba na samun time sai magariba isha nake dawowa. Ka ce to na aje. Ba a postponing because ba a traveling through time. Lokacin da yarinyar ka za ta kai shekara 15, 16, baka ma san da suwa take yin harka ba, to ba za ka iya mai da hannun agogo baya ba ka yi. Shi yasa kullum muke ta fama da wato abubuwa na forces. Sannan ba a delegating, domin kai ne ka je ka auri babarsu ka haife su. Baya da za a yi sai dai in baka da rai, amma baya da za a yi ka ɗauka ka ba wa maƙocinka directly or indirectly. Ma'ana ba wai lalle ka ce mishi wai na baka ƴaƴana ba, a ka tafi ka bar maƙota. Ba a delegating parenting, dole ne sai ka tsaya ka yi shi. Kuma kowane irin challenge ne da kai, dole sai ka tsaya ka yi wannan, domin idan baka yi ba Kamar yadda a 2008 na faɗa, gashi ne yanzu yaro ya je ya kashe kanwa babarsa, wancan ya je ya kashe yar makotansu, wancan duk yara ne. Yanzu ina da wani clip, yaran suna nan sun fi 40, kala kala, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a dalilin rashin samun time da iyaye suke da shi, da excuses da apology da suke da shi na wannan. Saboda haka kullum mahangata finally shine at micro level, ni da kai nake magana, ni da ke nake magana. Yanzu ina 'ya'yanki suke? Me suke yi? Da suwa suke harka? Ina ƙawayensu? Su waɗanne ne friends ɗinsu? Malaminsu a makaranta waye shi? Wani emotional attack suke samu daga gurin samari a unguwa ko abokanan unguwa? Shi ɗanki ina yake? Me yake yi? Yana shaye-shaye? Kin san yana shaye-shaye? Kin san akwai abubuwan shaye-shaye na cingom da alawa, ga suna suna zuwa a cikin biro, a cikin pencil, baki sani ba, a balle kan pencil din, a zara su a cikin baki a sha, yaro yana ta abubuwa, kin sani? Kina checking? Are you doing your work? Wannan shine aikin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.